العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aya ta tara ko? Nace ta tara ne. Eh, na tara.
السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon mahalicinmu Allah tabaraka wa ta'ala da ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 8 ga wata na 9, watan Ramadan. Wannan hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekara 1000 da shekaru 442. Kuma yini ne da ya daidai da ranar 20 daidai ga watan Afrilu, watan 4 a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashen Kiristoci ke famaran cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 21. Mun gode maka ka ba mu ikon ɗora darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma da jiya muka shiga wannan sabuwar sura mai girman daraja, Suratul Naml. Muka yi karatu muka ajiye a kan aya ta 8. Ga yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki bayan ya baiwa Annabi Musa alaihi salam tsaro da mafaka da ya zama a Madiyan, har kuma ya yi iyali, kuma suka juyo zuwa gida daga Madiyan zuwa Masar. Suna cikin tafiya a dare suka kasa gane hanya take. A duhu sai sun kayo wuta, ce da iyalan nasa su jira shi zai je ya wannan wuta haskenta zai ya samu mutane da za su gaya masa yadda hanya take, sannan kuma ya taho da lula ta wuta a zo a hasa a ji ɗumi. To yana wannan guri kuma sai ya ji wato Allah ya yi masa kira. Kiran nan da aka yi sa
Wannan abu bai gyaru ba gaskiya. Abun nan ba a gyara ba kenan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kaga da sai muka yi magana kan
Sun ce mun an gyara.
Eh, wallahi. Kuma an ce mun kai sun gaya ma ko? Sun ce an ɗauko wani ansa, an cire wannan, an gyara. Su sai ga komai sai dai su yi magana kuɗi, ba haka ba yake ba, ai tsari. Duk wannan abu ya kamata sai an yi test ɗinsa. Baya jin daɗin abu.
Ai ba daɗi.
Ba daɗi ne.
الرحمن الرحيم. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
To cikin wannan hali na juyawar Annabi Musa alaihi salam daga Madiyan zuwa komawa Masar tare da iyalinsa, dare ya yi, suna cikin wani duhu kuma suka kasa gane hanya. Ya tsinkayi wuta ya tafi don ya ga suwaye a wannan wajen wuta, la'alla za su yi musu bayanin da za su nuna musu hanya. Sa'ilin nan ya samo kuma wutar ya ɗauko a jikin yula ya dawo da ita a hasa a ji ɗumi. To ana wannan hali shi kenan kawai sai ji an kira shi. Kiran nan abin da yake fita da shi, sai Allah ya ce an albarkaci wanda yake wannan bagire inda wutar take ciki, shine Annabi Musa alaihi salam, wa man haula hada wanda yake kewaye da wannan gurin na mala'iku ko kuma wasunsu. Allah kuma ya nuna me ya masa wannan albarkar. Allah ne wanda yake subhanallahi rabbil alamin. Tsarkaka ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Na ya tsarkaka a haɗa shi da kowa ko a haɗa shi da komai a cikin zatinsa, shi ɗaya ne. Allah ya tsarkaka a haɗa shi da kowa ko a haɗa shi da komai a cikin ayyukan Ubangiji, don shi ne mai cikakken iko wanda babu mai taya Allah wani aiki. Allah ya tsarkaka haɗa shi da kowa ko haɗa shi da komai. Cikin sunayen Ubangiji, siffofin Ubangiji, Allah baya da takwara, ba wanda suka haɗa siffa da shi da duka. To sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa ya ce, ya Musa, wato ya kai Musa, nahu yadda mari yake, ana Allahu azizul Hakim, ne ne Allah wayi gwani. Ci gaba.
وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
To Allah shi ne madogaran talikai duka, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Masu imani su dogara ga Allah kawai. Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Duk wanda zai dogara to ga Allah zai dogara. To kullum idan mutum yana riƙe da wani abu ko na makami ko wata hikima, sai ka ga rai yana ganin kamar akwai ɗan wani ƙwari-ƙwari a jikin wannan abun. In kana riƙe sanda a cikin dare, to akwai ko da wani abu zai taso maka ya zaka tabuka. To sai Ubangiji madaukakin sarki da ya kira Annabi Musa alaihi salam sai ya ce wa alqi asak, kuma ka yarda sandarka. To Annabi Musa alaihi salam mai tsantsan dogara da Allah sai ya jifa da sandar. Yana jifa da sanda sai sanda ta canza ta koma ba sanda ba, wata macijiya mai zafin nama. Wannan wajen da ya sani ya ji ya ji ya yadda sanda kamar yadda aka ba shi umarni. Wannan mara aha, lokacin da Annabi Musa ya ga sandar ta hatanzu tana girgiza, annaha ta ce wani ɗan ƙaramin maciji wanda ba da nauyin ga ta ko ƙaton kumurci, amma babu alama wai girman nan ya hana ta motsi. To annaba suna da aradul bashariya, abin da yake bujirowa mutum mai jiki, in ana gumi annabawa ma za su ji, wa ana an sanyi annabawa za su ji, mana ya taso mai halakar da rai annabawa ma za su iya jin tsoro. Da ya ga abin da ya sani sanda ce ya yarta juya ta zama ga shi maciji ne kumurci, amma yana girgiza kamar ƙaramin maciji. Wallah mudbira, sai ya juya yana ba bin baya. Wannan yu'aqib, kuma bai dawo ba. Kaga shi annabawa a zahirin su ga abin da zai ba su, wato za su iya jin tsoron don menene mutane ne Allah ya darajojin su ya sa ya ba su kamun da a cikin ta kai ba kamar nasu. Da ya juya bai dawo ba, kira kuma bai kare ba. Sai Allah ya sake ce da shi, ya Musa la takhaf, ya Musa kada ka tsoro, inni lalle ni Allah la yakhafu ladayya al-mursalun, wanda aka aika da jakadanci a guri na ba sa tsorata, ba sa jin tsoro, kana cikin aminci. Ci gaba.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Kaga wannan juyawa da ya bai dawo ba, aka sake ce kai ji tsoron nan, to mai rai ne fa, kuma ijtihadinsa ne, dan ya san wannan abin da sanda ne, ga kuma yadda abu ya juya. To wannan abu da ya shi kuma kada ya ɗauka cewa ya yi wani laifi da zai shiga wata matsala. Ya Allah kuma ka kare illa man zalama, sai dai a bayi wanda ya zalunci kansa ya yi abin da yake sako ne, kuma baddala, sannan ya canza bayan laifin, ya canza husnan kyakkyawan abu ba da su'in bayan abin da yake na laifin ya tuba. To fa inni lallai ni Allah ghafurur rahim, mai gafara ne mai jin kai ne. Kaga a gurin babu wani cewa an kama mutum da laifin kaza ko kaza, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ci gaba.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ya ci gaba da baiwa Annabi Musa alaihi salam umarni, ya ce wa adkhil yadaka, kuma ka shigar da hannunka fi jaybika cikin wuyan rigarka. Bayan ka bi wannan umarni ka shigar hannun ma naka, ta khuruj bayda, za ta fita fara, min gairu su'in, babu wani abin da yake canzawar hannun ya zama fari ɗin, ba na albaras ba, ba na zabiya ba, wata mu'jiza ce, fari ne ya kai fari kuma yana yaryari. Wannan aya ce da Allah ya saukar fi tiski ayatin, cikin ayoyi guda 9 wanda aka aike ka da su ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, gwamnatinsa da shi kansa da jama'arsa. Ya ce wa ƙaumihi, da shi da mutanensa, inna tabbas shi fir'auna da mutanen nasa kanu qauman fasiqin, sun kasance waɗansu irin mutane ne fasikai marasa da'a ga Ubangiji. Ci gaba.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
To jama'a, duk da hatsarin mutum.
Na riƙe da sanda cikin dare a duhu, a ba shi umarnin yayar. Annabi Musa alaihi salam ya yi da'a. An ga wanda ya yi gurin da ya tattar kan yayar din, ya tsaya ya wata shawara bi ya yi kawai, saboda su masu da'a ce wanda yake ta dangana, ba da'a ce ta baya baya ba. Lokacin da Ubangiji ya ce ya shigar da hannunsa cikin wayar rigarsa za ta fita wato fara, ya yi ko ya ɗan ja ja ya yi gaba ɗaya, komai na ɗa'a ne. Sannan kuma da Allah aike shi zuwa ga Fir'auna da majalisar Fir'auna, duk da Annabi Musa alaihi salam sai dai ya ba wani labarin sharrin su Fir'auna, amma ya tafi tunda shi mai da'a ne. Ya je wajen Fir'aunan kuma da majalisar tasa, ya kuma isar da saƙon da Allah ya aike shi zuwa gare su gaba ɗaya. Walamma ja'alhum ayatuna, lokacin da ayan wato ayoyin Musa zo musu ta hannun Annabi Musa ya je isar da saƙon, mufsiratan, ayoyi waɗanda yake za su gyara wa mutum basira ya samu wayewa da fahimtar abin da Allah yake nufi, ba magana ce da in an faɗa maka baka gane ba. Yadda wannan ganewa da suka yi da basirar da suka gano cewa akan gaskiya yake, rashin da madadin su ya yadda a suka ce hasir mubin, wannan ayari ne a sarari ji su kenan. Ci gaba.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To kaga Annabi Musa alaihi salam ya kira su zuwa ga Allah, sun ƙi yadda, sun soki wa'azin nasa ma ce wai sihiri ne a bayyane. Ba su yadda ba kenan. Ya ce me suka yi? Allah ya ce wa jahadu biha, suka yi jayayya, suka yi musu biha da ayoyin na Ubangiji, wato ba su tabbatar da cewa abin da aka aiko zuwa gare su za su karɓa su yi aiki da shi ba. Wastaiqanatha anfusuhum, alhali tabbas sanda suke wannan musu rayukansu sun sakankance cewa abin da Annabi Musa da shi gaskiya ce tsantsa, ko shakka ba sa yi, amma suka ce ba su yarda ba. Don kace saboda ne na da zuma, saboda zaci azalmai su sake suna kisa mutane, suna kwashe dukiyoyinsu, suna walakantar da su, suna cin dukiyar, suna sharholiyarsu. Saboda haka ga gaskiya sun ji, sun gani, sun gane, amma sun ƙibi, sun yi musu zulman saboda zalunci, wa uluwa saboda girman kai. Ka san shi da girman kai baya gaskiya. Ba wai baka ce ya ba su gane ba, a'a ya gane sarai. Jama'a, ya halicci kowa, ya halicci komai.
Allah.
Wa ya san mutane ciki da bai? Wa ya san abin da bawa yake sakawa a zuci?
Allah.
Sai Allah ya ce sun yi musunta alhali ƙoƙon zuciyarsu sun sakankance gaskiya ce. Kaga sun gane, ba sun yi akan jahilci ba ne, saboda zalunci ne, saboda girman kai suka yi jayayya. Saboda haka sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka kawo masa wannan tarihi na irin ɗauki ba daɗin da Annabi Musa alaihi salam ya yi da gwamnatin Fir'auna, sai ya ce unzur ya fanzur, saboda haka ya Annabi Muhammadu ka duba kaga kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen masu ɓarna ya ƙare. Ai Fir'auna da rundunonin nan nasa duk da wanda aka kira su suka ƙi, ƙasa da tura ta kai bango, ya sa Annabi Musa da Annabi Haruna da Banu Isra'il a gaba da niyyar zai raba su da duniya. Allah ya ba su mabuɗa hanyoyi 12, ya ba shi dama ya bigi teku ta ba su hanya suka wuce, shi kuma ya shiga ya halaka. Ai ya zo cikin tarihi kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu Masu barna ya ƙare. Don haka wanda ya taso maka shi ma barnar yake yi, shi ma ƙarshensa zai rushe. Annabi ya kawo hazo da kwantar da hankali ga manzon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin wannan darasi. Ci gaba.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
ثم أشار تعالى, sa'ilin nan sai Allah ya yi nuni, Allah maɗaukaki ya yi nuni ila qissa asana, zuwa ga wata kissa kuma ta biyu. Wato fasala sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce menene? Walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Wallahi tabbas mun kawo wa Annabi Dawud da Sulaiman ɗansa ilma, wato ilimi na hukuncin raba gaddama tsakanin al'umma da dokokin Ubangiji. Wato Annabi Sulaiman, Annabi Dawud duka suna shari'a ga mutane da littafin Allah, dokokin Ubangiji, wanda bunsu shine zaman lafiyar bayi a duniya da lahira. Kuma wa'allamna mantiqa tayr, kuma shi Annabi Sulaiman da Annabi Dawud, bayan Allah ya saukar musu da hukunci, sai ba su da mu'jiza kuma. Duk inda tsuntsu ya yi kuka, sun san abin da ya faɗa. Duk magana tsuntsaye, Annabi Dauda na jin ta, Annabi Sulaiman yana jin ta. Kun ga wata kuma mu'jiza ita ma, kun ga ta sha bamban da sanda ɗin can. Sannan wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Duk wanda aka yi man ni'ima, to kai ya tinƙaho da ita, kai ce sai mu manya. Za a fuskanci ni'imar da Allah ya wa bawa da ita shine shukura da godiya ga Allah. Annabi Dawud, Annabi Suleiman, su biyu sai suka faɗi, wato a Allah, suna gode wa Allah da kalmar cewa alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu, ya ba mu annabci, ya ba mu ilimin warware gaddama tsakanin mutane da junansu, wata sikhirin jinni wal ins, ya hore mana mulki muna jagoranta aljanu da mutane, wa shayatin, da kuma shaidanun aljanu ɗin kangararrun ciki ɗin duka suna ƙarƙashin gwamnatinmu. Ya fifita ma'ana kafirin min ibadihi, akan masu tarin yawa daga bayansa shi Allah, almuminin, masu imani.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
To, Allah ya faɗi irin gado da Allah ya ba su cikin wannan falala, don wanda duk Allah ya ba shi ɗaukaka ya gode wa Allah, to ni'ima da albarka gurin Allah ba su gaji karewa ba, sai Allah ya ƙara masa. Nabi Sulaiman alaihi salam alaihi wa warisa Sulaiman Dawud. Sai Annabi Dauda, Annabi Sulaiman ya gaji mahaifinsa Annabi Dawud, wato bin nubuwati, ya zamanto shi annabi ne, wal ilmi, ya bashi kuma ilimi kuma yadda ya ba babansa, wal mulk, kuma ya bashi mulkin duniya, wato duna baqi al auladi, banda sauran ƴaƴan shi Annabi Dawud dan ba Annabi Sulaiman ne kawai da annabi ba, amma shi ne ya gaje shi da waɗannan. Wa Kana li Dawud 19 walada. Annabi Sulaiman yana da 'ya'ya guda 19, amma Annabi Sulaiman ya ba shi wannan gadon da aka ambata da shi Sulaiman wahidun min ɗaya daga cikinsu. Wa Asha, Annabi Dawud ya yi tsawon rai a zaman duniya, wato mi'ata sana, ya yi zaman duniya sai da shekara ɗaya ce. Shi Annabi Dawud alaihi salam wato kafin duniya. Wa bainahu wa baina Musa 500 sana wa 69 sana. Tsakanin zuwan Annabi Dawud da Annabi wato menene Musa an samu tsawon shekara 564. Wa bainahu wa baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alfun wa sab'umi'a sana. Tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1000 da shekara 700. Wa qala, sai Annabi Sulaiman wato alaihi salam ta wajen fuskar godiyarsa ga Ubangiji madaukakin sarki saboda ƙarin ni'ima da ilimi da Allah ya bashi na gadon ilimi da annabta da khalifanci, ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu wato magana tsuntsaye, in tsuntsaye magana ina ji. To kaga ashe ni'ima idan an maka ita kuma ka faɗa, rai ya ji daɗi, gode Allah. Mutum ya faɗi cewa Allah ya mun kaza, gode Allah. To ya gaya wa mutane a sashin godiya ɗin nan. Kuma a gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi Annabi Sulaiman cikin abin da yake bayani na yawa Allah godiya, ya ce wa utina min kulli shay, kuma an ba mu duk wani abin da yake ana baiwa annabawa, an ba mu duk abin da ake baiwa masu mulki. Ina hada, lallai wannan irin baiwa da Allah ya ba mu da huwal fadlul mubin, wallahi ita ce falala a bayyane, ba wanda ba zai iya ci gaba.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Amma tun daga ta an ce an ba da annabci, jagoranci na addini, wato duk abin da mutum zai yana kan tauhidi da gaskiya da riƙon amana da tausayin na baya da ganin girma na gaba da abubuwa duka cikin tausasawa da tausayi ga jama'a da neman yadda za a gina su su zanto sun bunƙasa alheri. To kanka raba dole a samu rundunar su, a samu tsari na tsaro mai ƙarfin gaske. To kaga yanzu waiwaye duniya wani gabar da yamma, to in aka faɗi tsaron Annabi Suleiman sai ka ga na kowa ya koma tsararo. Dan shi daga cikin wanda yake ba su umarni akwai sojoji, yan sanda, waye waye wa na mutane, akwai sojoji na aljanu, akwai sojoji a aljanun masu da'a, akwai yan iskan aljanu. Sojoji yana da waɗannan duka wanda ya ba shi umarni zai sannan da kwari da komai. Kaga wani zai ce yanzu ƙwaro ma a ce soja, a jefa maka kwarkwasa gida ma ka ga aiki da cikawa, ko ba faruwa ba ce? Wa zai jure wa kwarkwasa da dangin ta shiga gidan mutum? Kwarkwasa gudda mai giji, Allah ya kare mu.
Amin malam.
Saboda haka aka ba shi kowane abu wato na kayan tsaro. Wa bushira li Sulaiman junudahu, sai aka tara wato li Sulaiman, ga Annabi Sulaiman, junuduhu, rundunonin yakinsa. Aka ce mutane an sun kai ɗan shekara nawa nawa min aljinni, sojoji aljanu, wal ins, da sojoji mutane, wal tayr, da sojoji tsuntsaye.
Duka rundunar gwamnatin Sulaiman alaihi salam. Wa hum yuza'un, saboda haka su a da aka tara su ɗin nan ba a bar su kara su bargada, ba mai bin ka'ida ba kaza ba, dukansu ana kakkange su suna tafiya cikin tsari. Cewa
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان، ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Da wannan ya jama'a musulmi da aka tara masa ba za ma ka zo a ce aikin gwamnati a tara a tsuguna ba aiki. Da suka tunkari guraren da suke so su gabatar da ayyuka. Hatta iza a ɗau ala wadin nan, suna tafiya da wayannan rundunoni har suka zo wani kwari wanda yake na tururuwa ne, Allah ya ba su wata masarauta ta su, su ƙwari na tururuwa din. Aka zo da kwari nasu, aka ce wannan waɗannan ɗin nan a can ne wajen Ta'if, ƙasar Saudi Arabia a wani ƙaunin. Wayan suka ce a'a, a ƙasar Sham gurin yake wajen Falasɗin, ji wani ƙaunin. To yana tahowa kafin ya iso gurin Annabi Sulaiman da rundunoninsa, qalat namlatu, su ma suna da sarauniyarsu. Sai ta gaya wa tururuwa tururuwa ɗin, sai ta ce da su, su tururuwoyin kenan za a ce kun da Hausa. Ya ayyuhan nan, ya ku taron tururuwa, ga umarni daga jagoran tururuwa zuwa ga mabiyanta. Udkhulu masakinakum, ta ba da umarni ku shiga gidaddajinku. Sai ana magana da su da lamiri kamar na ɗan adam. Dalilin da aka gaya muku ku shiga gidajenku, shugaba ba zai zuba ido a kashe jama'arsa ba. La ya haɗa menene? La ya haɗu mannakum Sulaiman wa junudu. Kowa shiga gida, kada Sulaiman da rundunoninsa su karairaya ku. Wahum alhali shi Annabi Sulaiman ba azalimi ba ne. Kun yi kankanta, rundunonin ku na tururuwa ta yiwa mai bai gan ku ba, su tattake ku, wahum alhali su la yashkurun, ba ganganci, ba su sani ba ne. Ta ba su umarni su yi wannan aiki. Ta ita ma sarauniyar tururuwa ta yi aikinta ko ba ta yi ba? Ta bar mutanenta a kakkashe? Allah ka raba mu da sharrin corona.
Amin malam. Allah ya biya da فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Ku duba yawan wannan runduna ta Annabi Suleiman. Mutane, aljanu, ƙwari, duka. Da zai ka tuka jama'a ta yi mai yawa, to wanne zai ji wanne ne ma ba zai ji ba ne. Ta ce yawa su ba zai san da su ba, aiki ya yi mai yawa. Amma Annabi Suleiman alaihi salam ya ji umarnin da sarauniyar tururuwa ta ba al'ummata. Wata basama, sai ya murmushi. Allah ya kawo mar bayani ya ji. Murmushi wanda yake ya faɗaɗa bahikan ya koma, wato ya yi dariya. Min ƙauli ha, saboda magana sarauniyar tururuwa. Wa qad sami'ahu min sana ya ji magana da ta faɗa kafin su isa gurin da mil 3. Yawa, wato hamalatu ilayhi rih. Ya aka yi ji? Kace a daga cikin wayan abin da Allah ya hore wa Annabi Suleiman akwai iska, ita ma tana bin umarni Allah ya hore. Sai ta ɗauko man labarin ta kawo mai yaji. To da ya iso daidai gurin, fa habasa junudahu, sai ya ce to a tsaye da rundunonin su tsaya. Hina ashrafa ala wadihim, lokacin da ya kusan zuwa kwarin da su tururuwa suke. Hatta dakhalu buyutahum, ce ku dakata, suna shiga gidajensu sai sun gama shiga mun wuce. Wa kana junduhu rubanan wa musata. Tafiyar sojojin nasa akwai mahaya dawaki, akwai kuma wanda suke dakaru na ƙasa. Fi haza sayar cikin wannan tafiya. Wa qala, kuma sai Annabi Sulaiman ya faɗa ya ce, menene? Yawa, rabbi auzi'ni, ya Ubangiji na Allah ka lambanta mun an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode wa ni'iman ka da ka ni'imta ta a gare ni, ka ba da wayannan ni'imomi, Allah ka lambanta mun in je in faɗa in aikata gode maka kenan. Wa ala walidayya, kuma wannan abun ka sanya shi ma ni kaina da na zo gado na yi, ni'imar da kaiwa mahaifana guda biyu, mahaifina mahaifiyata. Wa an a'amala salihan tardahu. Sai faɗi yadda ake wa Allah godiya, shine in aikata aiki na gari wanda ka yarda da shi, shine na gode maka. Saboda haka ba a gode wa Allah da aikin zunubi, sai wa an a'amala salihan tardahu, aikata aiki na gari wanda kake yarda da shi. Ina addu'a gare ka ya Ubangiji, wa da kindi kuma ka shigar da ni, wato menene? Bi rahmatika, da rahamarka, fi ibadika salihin, a cikin bayanka salihan bayi, annabawa da managartan bayi masu bin abin da annabawan suka ce, mu yi murna tare da su duk cikin aljanna da rahamarka. Kaga ya kuka ga muhimmancin addu'a. To ka duba girman wannan runduna, amma yana sanar da abubuwan da yake gudana, ana tafiya ana yi, kuma dukkan ɗaukaka da nasara da yi sai ya tsaya ya yi wa Allah godiya ta musamman. Ci gaba.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
To shi baya sake da bincika rundunoninsa. Saboda haka ba wai za a je ana ta yin abubuwa a ce Allah sarki shugaban ai bai sani ba ake yi. A shi wata faƙadar tsaira. Sai Annabi Sulaiman ya ga an wani gurin da yake ana da buƙatar wadataccen ruwan sallah, wadataccen ruwan sha, wadataccen ruwan wanka. To ina za a yi sami wato ruwa? Sai ce to muna da alhudu huɗu a cikin tsuntsaye. Ina alhudu? Saboda ya je ya mana safiyo da ruwa. Nuna gurin da bakinsa ya caccaka a gurin aljanu su haƙo ruwan su kawo. Wato da ya nemi alhuda huda cikin sojoji sai bai gan shi ba, don ya san gurin da ya tsaye da shi.
Ka ji wani.
Wa ƙala sai Annabi Sulaiman ya ce ma la aral hudhuda, ya ai ban ga alhuda huda ba. Bijirewa ya yi ko yaya aka yi in tafiya ya ce ya gaya mun ba. Am kana min al-ghaibin, ko yana cikin wayanda ba su zo aiki ba ne yau. Ya yi giyabi bai zo gurin aiki ba. Allah yanzu wanda da yawan rundunonin nan alhuda huda ƙwaya ɗaya da baya position ɗinsa in ji turawa, shugaba ya gane, ya yi tambaya. To balle kuma mutum ko aljanin dai yawan rundunar nan ba wacce take juyawa bai sani ba. To ka san ko ana aiki.
Ana aiki.
Wanda Allah ya hore masa shugabanci, to kai ya yarda Da labaran makiya. Ya bincika, ya bincika, ya dinga leƙo abubuwa. Dan balle yadda zamanin nan ya tsufa, wani lokacin mutum yana cikin gwamnatin yana son ta faɗi saboda tsabar rashin albarka. Allah, muna ƙara maka roƙo da addu'a. Shugaban ƙasar mu ta Najeriya, General Muhammad Buhari, shugaban mu na Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, shugabanni na musulmi nagartan bayi, Allah ka taimake su wajen jagoranci.
Amin malam.
Allah ka kare mu gabarin macuta.
Amin malam.
Allah, duk wanda zai shiga cikin gwamnati don ya cuce ta, Ubangiji ka kunya ta shiga tona ma asiri.
Amin malam.
Sabon zubi da ake yi na sojoji sama da ƙasa, Allah ya ƙara musu taimako.
Amin malam.
Allah, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, duk ƴan ƙabilanci Allah ka ba su kunya.
Amin malam.
Allah ka baiwa gwamnati tarayya da ta jihohi da ƙananan hukumomi su ɗauko 'yan Najeriya da suka dace su sa su jagoranci kowace ma'aikata, kar su yarda wata ƙabila ta ce sai ɗan ƙasarsu, ko ɗaya sai ɗan jiharsu, ko ɗaya sai ɗan ƙaramar hukumarsu. A haɗa 'yan Najeriya, a zazzabo masu kyau, a zaɓo musulmi masu kyau. Dan musulmi ne da Allah na annabi ne, an aka zaɓo shi an yi sa'a. Allah ya sa in za a zaɓi musulmi ka a zaɓi munafiki.
Amin malam.
Yawa, ka zama munafiki da sunan musulmi yake, amma ina ba hali, zuciya ba kyau, ina aiki? Yawa, duk wanda yake kirista za a zaɓa, Allah a zaɓi mai kyau, kuma a kiyaye masifin ƙabilanci. Yawa, a zaɓo Bahaushe, a zaɓo Bayarabe, a zaɓo babbar bari, a zaɓo bari, a zaɓo. Amma da kaji mutane na cewa haka ɗaukowa sai ɗan kusa da su, to za su jefa wa ƙasa bala'i. Gwamnati ka yadda kuma mu taya gwamnati addu'a, duk ɗan tawaye zai zo ya ce in ba ya ga kabilar da za su yare wani bai ji ba, bai gan shi a makami ba, bai yadda ba, to gaba ɗayan wa'annan ba abin yadda ba ne gare mu talakawa da gwamnati. Allah ka taimaki Najeriya.
Amin malam. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ba a riƙe jagorori musamman ɓangaren tsaro da shashafa. Yanzu huda-huda da Annabi Suleiman ya je duba shi, yana duba ma'aikata da bai gan shi ba a wannan abu da kenan ya yi daidai. To shi shugaban ba ya gani ba, da wani magani Allah ya bayyana yadda Annabi Suleiman ya faɗa game da alhuda huda. Ya ce mene? Lau arzimannahu azaban shadida, wallahi sai na masa horo na azabtar da shi alhuda huda azaban shadida, azaba mai tsanani, ba ne zuwa sai na sa an fige gashin kaf. Da na fara fige gashin tsuntsu, ai ya shiga azaba ko sama sama ko mai tsanani. Yawa, a cire jawaskar jikinsa duka, dogon gashin nan, ya ce sai na cire masa. Wa zanaba, sai na cire jelar tasa, sai na sa an tuɓike ta. Yawa, wa rishahu, ɗan ƙanana ƙananan gashin ma duk sai na sa an cire, ba shi ba ne ya bar gurinsa. Sannan na an gama cire shi kuma in samu wani tsandauri in ce to a jefa shi a rana, wa shamsu, a jefa shi a rana, tarbiyyar su ko ya mutu ko ya zaɓi abin da zai yi. Yawwa, wala yamna'u menene min al-hawa, wato fala yamna'u min al-hawa, ya zaka fige tsuntsu har jelarsa, har manya-manyan jawaskar gashi, har ƴan ƙananan aka sa shi a rana, idan kiyashi ko cinnaka yana son ya cije shi, me zai tare shi? Yawa, to ya je su ci zaɓin. Yawa, au ya tiyanni, ko kuma in ka gaban mara haka ba, aula arba hannu, ko kuma tura ta kai bango, in ga abin ya kai in karshi, sai in yanka shi.
Yawwa, ya ce menene? A aula ya ni ko kuma lalle ne ya zo min bi sultanin bayyin, ya zo min da wata mubin, da wata hujja ƙarara. A bayan wannan hujja ta in ba haka ya kawo ba, wancan abubuwan sai na mata. Ana horon soja sama sama. To soja tsuntsu ma amma haka, to soja mutum ba mai neman kada gwamnati.
Allahu akbar.
Za ka ce, a to ai yana da laifi, za su yi ihu, za su yi zanga-zanga bashi.
Yadda za a yi hukunci ana za yi.
Don ka bashi kowa ya ɗauki maciji ya sa a jihu, sai mu ce to Allah ya kare.
Amin, amma akwai danja.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
To da alhuda huda ya dawo, fama kaza ko fama kusa. Eh, to Allah ya fama kaza, sai ya zauna da ya taho menene gaira ba'i, sanda ya taho ba nesa da Annabi Sulaiman ba, amma da ya zo ya yi wani irin laifi, shi sai ya sauke fukafukansa, ya kuma daga jelarsa, ya nuna gaba ɗaya kamar ya taho cikin tsarin saranda. Yawa, ba nesa da Annabi Sulaiman ba daga lokacin da ya zo zuwa ga Annabi Sulaiman, mutawadi'an, yana mai tawali, bi raf'i ra'si, daga kansa sama, wa irkha'i yawa qanabi, ya kuma kwantar da jelarsa ƙar, wajen haihi, ya kwantar da fukafukansa ƙasa, tafiya ta ladabi. Fa anhu yawa wannan da mutum ne man sai dai ce sai ya tsara.
Ya sara kenan. Allah ya kara lafiya.
Shi kenan fa anhu, Annabi Sulaiman shi ne girman kai ba ne, shi da bai azaba nan ba sai ba hujja. Ga wannan ladabin da kasan mai gaskiya shi ne zai iya zuwa gurba ba gangana, amma da ya zo gangana ɗansa ba ta rashin kunya ba, ga laban ladabi kaza. Sai man to sai ya wannan abu, to ba zan yanka ba sai na ji shi. Wa qala, sai huda huda ya ce mene? Ahatu bi ma lam tuhit bi, ya ce na kewaye da wani ilimi labari, na tare da wani ilimin da kai Annabi Sulaiman wannan ilimin baka da shi.
Fat kenan.
Wannan aka gaskiya da kai.
Jambal. Eh, gaskiya ne.
Subhanallah.
Allahu akbar. Ya zo da rahoto.
Yawa, ya zo da rahoto, ashe ya yi shawagi ne cikin duniya, aiki ne na suri ya je. Yawa, waje ito ka na zo maka min saba'in, daga Saba, wato bi naba'in, da wani irin labari yaqin, na sakankancewa da ciki ba shakka ba ku. Ci gaba.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Inni, lalle ni alhuda huda, wato wajadtu ra'atan, na samu wata mata mai daraja cikin jama'arta, wato menene? Tamlukuhum, ita ce sarauniya, tana mulkar su mutanen Saba ɗin nan, ita ce sarki. Ya zo da babban labari ko bai zo ba? Yawa, ita ce malika lahum, sarauniya gare su, sunanta Bilkisu, Bilkis bintu Sharahil, Bilkisu yar Sharahil, min nasar Yaqub, suna daga cikin zuriya ta Yaqub bin Qahan, Yaqub bin Qahan, daga nan zuriya su ta taso. Wa kana menene? Wa kana abuha malikan azim, wa kana abuha malikan azimu sha'an. Shi mahaifinta wani babban sarki ne wanda lamarinsa ya Ɗinta yawa fawarasat mulkahu. Bayan ya wuce Allah sarki duniya, magajin ki Allah ya gama mulkin nasa, bayan wucewarsa kuma sai ta gaje shi. Wa utiyat min kulli shay. Da aka riga aka mata mubaya aka nada ta a mulkin, to an ba ta kowane abin da yake yutaju ilaihi min al-alat, da abin da ake buƙata na kayan alatu wal udda da tattalin tsaron ƙasa, duk a miƙa a hannunta. Sannan kuma wala ha arshin, tana da wani gadon sarauta azim, babba. Wannan gadon sarauta na ta babba ne, tuluhu 80 zira'an, tsawonsa kamu 80, wa arduhu 40 zira'an, faɗinsa kamu 40, wa wartifa'uhu 30 zira'an, inda ya ɗaga sama kuma kamu 30. Gadon sarautar nata babba ne. Yawa an yi shi da zinare da azurfa da duwatsun alfarma iri-iri. Gadon Bilkisu kenan. A gaba Allah Maɗaukakin sarki yana bayar da bayanin da huda-huda ya zo da shi, wanda insha Allah gobe nan za mu tashi.
Allahu Akbar. Allah ya biya da aljanna.
Insha Jazakallahu khairan.
Kan magabata.
Allah shi karɓa wa. Ka ci Allah ya saka da alheri.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka.